Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 16 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun wayi gari lafiya. Gwamnatin tarayya ta sake jaddada ƙudurinta na ƙin karɓar mutanen da aka kora daga ƙasar Amurka, tare da musanta wato tare da nesanta kanta daga matakin da wasu ƙasashe suka ɗauka na amincewa da karɓar 'yan ƙasashen waje da aka kora daga ƙasar ta Amurka. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ta Najeriya ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Asabar. Ta jaddada cewa Najeriya ta tsaya tsayin daka akan bakanta na ƙin karɓar mutanen. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi gargaɗi ga gwamnatin tarayya da na jihohi tare da buƙatar da su magance matsalolin da suka daɗe suna fama da su, wato jami'o'i suke fama da su a ƙasar. A cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai da shugaban ƙungiyar Christopher Piwuna ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta bayyana rashin jin daɗinta bisa rashin isassun kuɗaɗe da kuma gazawar gwamnati da na mutunta yarjejeniyar da suka rattaba hannu. A nan kuma jami'ar jihar Legas ta yi kira ga ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'ar da su janye daga yajin aikin da suka tsunduma tare da komawa bakin aiki a ranar Litinin 11 ga watan Agustan shekarar nan ta 2025. A wata sanarwa da jami'ar ta fitar a jiya Asabar, sanarwar ta ce sun samu daidaito a yayin ganawar da suka yi da su. Jami'an 'yan sanda a jihar Akwa Ibom sun kama wasu mutane bakwai da ake zargi da aikata fashi da makami a wani sumame da suka kai a wani gurin ibada a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar DSP Timfon John ne ya bayyana hakan a wata sanarwa a jiya Asabar. Ya ce jami'an sun kuma ƙwato bindigogi a ƙaramar hukumar Obot Akara a jihar. Ƙungiyar al'adun ƙabilar Igbo ta bayyana goyon bayanta ga sake tsayawar shugaban ƙasa Bola Tinubu takara a zaɓen 2027. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a jiya, wato a wata sanarwa da ta fitar. Ta ce shugaba Tinubu ya samarwa da yankin abubuwan ci gaba, a don haka suke nuna goyon bayan ya sake tsayawa takara a 2027. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija.